Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Har yanzu muna ƙara sanatar da yan uwa musulmi cewa shirin da ake da shi na kai ziyara gidajen kurkuku domin ziyartar yan uwanmu musulmi da suke cikin waɗannan gidaje a tsaure, har yanzu wannan shiri na nan ana shirye-shiryen tafiya, kuma don haka ana bukatan dai waɗanda za su bayar da taimako musamman na tufafi ko na kayan abinci don a samu guzurin da za a je musu da shi. Saboda haka ana fatan yan uwa maza da mata su yi gaggawar gabatar da wannan taimako musamman daga yau zuwa gobe, daga yau zuwa gobe. Allah shi ba da ikon taimakawa, ko kayan tufafi na maza ko na mata. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, mai tambaya ta farko yake tambaya yake, shi ne shi da matarsa suka yi faɗa, sai ya saki matar tasa. Da ya sake ta sai ya mata zobe, bi ma'ana ya karɓe kayan ɗakin da ta gaba ɗaya ya kore ta. To sai wasu malamai suka ba shi fatawa cewa ai wannan matar ta saku zaman saki uku ne, babu komai. Shi kuma wasu sun yi masa fatawa akan saki ɗaya ne. To menene gaskiyar magana?
Idan mutum ya saki mace da kansa, shi dan ganin damar sa ya sake ta, baya halatta a gare shi ya ƙwace wani abin da ya bata. Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Kai ne kake tare da mace sai ka ji ka gamsu kuma ta wadace ka, kana son canji, ka so ka sake ta ka canja wata. To idan ka sake ta bayan da ko ka riga ka kashe kuɗi wajen aurenta, ka yi mata tufafi da sadaki mai tsoka, to Allah ce fala ta akuzu minhu shay'a, kar ku yadda ku ce za ku karɓo wani abu cikin abin da kuka ba mace. Atakuzuna buhtanan wa isman mubina, yanzu za ka karɓi wannan a matsayin wani laifi wanda yake mabayyani, za ka karɓi wannan a matsayin buhutani, ma'ana ba ka da hakkin karɓan wannan, sai zanto kamar ma kira ne wannan, babu shi gaba ɗaya. Wa kaifa ta'khudunahu, dan me zaka karɓo wani abu cikin abin da ka bata, wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, bayan ka tare da ita, ita ma ta tare da kai, ma'ana ka santa ya mace ta san ka da namiji, ko ba ita ta nemi saki ba, kai ne ka sake ta, baya halatta mutum ya karɓo wani abu. Dan haka duk wanda ya karɓo wani abu na matarsa bayan ya sake ta, to ya karɓi haram, zaman lafiya sai mayar mata. Amma in ita ce mace tace ba ta son ka, to shine a nan sai a yi kulu'i, sai ta baka abin da ka bayar a matsayin sadaki, to wannan shine. Amma matakar kai ne baka so, to sai dai ka sake ta, ba abin da za ka ƙwace mata kuma. To amma cewa idan mutum ya karɓi wani abu na matarsa a matsayin ta yadda a matsayin saki, shin wannan yakan zanto cewa saki uku kenan? Zance mafi inganci ba saki uku ba ne ba. Ka fahimta ko? Saboda haka zai iya yin kome kenan, illa ya kai idan kulu'i yayi sun ce ba a yin kome a cikin kulu'i, dole sai ya bari ta gama idda, sannan daga baya zai zama sabon bazawari ya aure ta.
Malam, mai tambaya ta gaba shi ma dai har yanzu kan saki ne. Yake mutum ne ya saki matarsa, to kafin ta gama idda shikenan sai mijin wannan ya riga ya rasu. To za ta dawo ta yi kaba, ta yi ta kaba ne, ta yi ta kaba kuma ta ci gado ko a'a, ya za a yi?
Shine abin da malamai suke cewa wato tadakhulul iddat, haka malaman fiqh suke cewa tadakhulul iddat, idda taratoyi da wata idda, ta fara wata idda bata gama ba sai wata sabuwa ta zo. Yanzu idan mutum ya saki matarsa, ta zo ta fara idda bata kai ga ƙarshe idda ba kuma sai ya mutu, to yanzu wata idda da ta fara ta rushe, yanzu sai ta fara ta kaba daga yau ranar mutuwarsa, sai ta fara lissafin ta kaba, waccan ta riga ta ƙare, ko kwana biyu ne aka yi ta ƙare, yanzu sai a fara lissafin ta kaba arba'ata ashhurin wa ashra. Haka idan mutum ya auri mace budurwa yarinya wadda bata taɓa yin jinin al'ada ba, ya tare da ita sai ya sake ta, kaga iddar ta shine wata uku ba jini ba, tunda ita ba ta da jini yanzu. To ta je ta yi wata ɗaya, ta yi wata na biyu, kafin ta yi wata uku kuma sai ta kai shekarun fara al'ada, sai ta fara al'ada. Yanzu sai ta manta da lissafin wata biyu ne, yanzu sai ta yi jini uku. Tadakhulul idda, tadakhalat al iddatu fil idda. An gane ko? To kamar haka ne hukuncin wannan. Saboda haka tunda ya sake ta kuma bata riga ta kammala idda ba, sakin da ake komai har yanzu tana nan a matsayin kamar matarsa. Saki baya yankewa gaba ɗaya sai in ta riga ta fita daga idda. Da haka idan ya mutu za ta yi ta kaba, kuma za a ba ta wani abu na gado, tana cikin matarsa ita ma za a ba ta gado. In ita ce ta mutu shi ma kuma zai ci gado.
Na'am, malam, mai tambaya ta gaba yake cewa kwanakin baya cikin darussukan da kake yi kayi magana cewa Bai halatta ba mutum ya durƙuso ga mutum wanda yake na gaba da shi, sai dai ya kamba ma shi ya ba shi daraja. Ka har ka kawo wani hadisi na wanda sahabi ya ji kasa sai sha mai kaza. Yake to amma ya ji wani malami ko ya ji wani bayani an ce sai na Umar ya yi wa manzo sujjada ko bai hana shi. Wannan yana nuna halaccin abin kenan.
Wannan waɗanda suke ɗaukan shubuha ne su kafa hujja da ita, ba dalili ba ne ba, shubuha ce. Abinda ake nufi da shubuha, jirwaye da kamar wanka. Abinda ba dalili ba mutum ya maishe shi dalili, jirwaye mai kamar wanka ke. Sabani ne ya shiga tsakanin Umar dan Khattab da Abubakar Siddiq, an gane ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna damuwarsa, ya ce hal antum tariku li sahibi, yana cewa yanzu ko za ku ƙyale man sahabina, yanzu ya za a yi wa Abubakar kaza, ina goyon bayan Abubakar Siddiq. Shine Umar dan Khattab ya durƙusa ko kuma ya zo a guje ya zauna akan gwiwoyinsa, an gane ko? A wata ruwaya ma abin da aka nuna Abubakar ne ya zo a guje ya durƙusa kan gwiwoyinsa yana cewa Annabi, wallahi ni ne bani da gaskiya, ni ne na tsokan Umar. Dan ya ga yadda ran Annabi ya ɓaci a kansa dan ya kare shi, shi kuma sai ya tausaya wa Umar ya ce ni ne na fara tsokanarsa. To a shahid dai ya zo, ko Abubakar ne ko Umar ne ko ma dai wane ne, hadisin dai na cikin Bukhari, ya zo ya faɗa kan gwiwoyinsa. To wannan ba wai durƙuso ya masa ba, ya samu Annabi a zaune, ba ladabi ba ne shi ya zo tsaya a tsaye kerere. Inda ya samu Annabi a tsaye, a tsaye zai tsaya. Haka sahabbai suke, in sun same shi a zaune sai su zauna, don saboda sun san Annabi baya son yana zaune kuma su suna tsaye. Da haka kuma idan wato ainihin sun same shi a tsaye kuma sai su tsaya, kuma ba sa durƙusa. Ba ka da tarihin mutum ɗaya da ya taɓa durƙusawa ga yadda Annabi. Kuma wannan abin kamar yadda muka faɗa a wurin husuma ne, ba wai ya zo ne da manufar yewa Annabi gaisuwa ba. To amma sai malamai su ɗauki wannan sai su karkatar da shi don son zuciyarsu. Dama matsalar shi ne malamai suke cewa duk abin da za ka kudurce ko ka yi aiki da shi, ka nema masa dalili kafin ka fara aikin. Amma idan ka fara yin aiki da wata matsala sai kuma dalili ya zo kishiyar matsalan, yanzu so kake koya sai ka bankar dalili ya dace da matsala. Shi yasa tun farko la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Sai ka samu dalili sai ka fara aiki, in baka samu dalili ba kar ka fara aiki. Amma ka yi shekara 5 kana aiki sai aka matsa ka aka kure ka, ina dalili? Sai ka waiwaya babu. To yanzu ka tafi nema fa. To shekara 5 da me kake da a me ka gina ayyukanka, a me ka gina aqidar ka tsawon shekara 5? Yanzu an kure ka baka da dalili, to sai ka je ka duba, ka buɗe wannan littafi, ka buɗe Riyadus Salihin, Mukhtar al-Ahadith an-Nabawiyya, Tankihul Qawl al-Hasid, kana ta tardowa har sai ka samu wata kissa tabbatacciya ba ta tabbata ba, wani hadisi ya tabbata bai tabbata ba, ko ka samu wani hadisi ingantacce, amma sai ka datse kafar ta dama, ka datse kafar ta tagu, sai ka turo shi dungunsa, ka dan ciro wani dan wuri a tsakiya wanda ya dace da san ranka. To duk wannan matsalar shine ka yi shekara 10 da gina aqidar ka akan kuskure, sai yanzu aka kure ka kuma baka da dalili. To duk tsiyafa wai sai ka banka da dalili dan ya goyi bayan aqidar, wanda asali so ake ka nemi dalili kafin ka kudure aqidar. Duk abin da sai da ka nemi dalili ka fara shi, da an sai ka saka sai ai dan saboda faɗin Allah kaza, saboda faɗin Annabi kaza, ba wahala. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Amma ka yi taron zai kaga mutane suna yi, kai ma kai shekara 2 3 sai kuma aka tsare ka, to ina dalili? Sai ka tsuru tsuru kuma sai rigima. Yanzu wani kenan da ba kyau, yanzu iyayenmu da suka mutu suna yi ba kyau, yanzu kakanninmu, yanzu malamanmu, yanzu duk kuskure suka yi, ba wanda ya magana su, sha muka ba mu dalili. Su wannan ƙyale su tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Amma kai da kake da rai ba mu dalili. Su ba mu ce musu komai ba tunda ba sa gaban mu, amma kai ba mu dalili. Wannan shine dalili, shine kuma abin da ya kamata a yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.